وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na saura ko kuma juyin juya halin Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. Kamar kullum, malaminmu da yake ba mu lokacin sa wajen yi mana bayani da bayyana mana hakikanin yadda al'amari yake, Malam Yusuf Umar Judi, shine a wannan zauren a wannan karon ma. Gafata malam, na maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Masu kallon mu, kasantuwar biki ya ɗan ratsa, ba a samu an kawo shiri cikin makon da ya gabata ba, za mu so mu ji kulasa na ma'ana 'yar matashiya na abin da ya gabata kafin wannan bikin ya shiga tsakiya na haihuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Muna da taya ku murna. Kafin mu je yin wannan matashiya din da kulasa abin da ya gabata, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora, ko na takaitaccen lokaci.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na ɗan guntun lokaci. To, za mu ɗora daga abin da muka bayyana kafin mu je hutu, cewa malam zai mana matashiya da kulasa abin da ya gabata, sannan kuma sai ɗora daga inda ya tsaya. Gafata malam, ni da masu kallo ga mu gare ka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A zaman da ya gabata, a dunkule a takaici, mun yi ishara da abubuwa kamar haka. Abu na farko, mun yi ishara da nuni da cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu yi bincike a kan yanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da gogayya da saura da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam. Bayan 'yan uwa masu kallon mu sun ji yanda Salafiya, Izala, ko abin da wasu malamai suke kira da Wahabiyya suka yi ta'amuli da gogayya da wannan juyin juya hali yanzu na Imam Husaini alaihi salam. Kafin wala Allah mu ce abin da su Salafawan Izalawa ko kuma abin da wasu malamai suke kira da Wahabiyawa, abin da suka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne, la aƙalla mu zo mu ga yashi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shine uban tafiya, ya yayi ta'amuli da gogayya da wannan juyin juya halin na Imam Husaini alaihi salam. Mun yi ishara da nuni da cewa za mu yi magana akan abubuwa guda uku ne. Cewa shin a cikin hadisan da suka zo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wani hadisi Musamman akan Imam Husaini alaihi salam, wanda yake nuna cewa bayan da za a yi Imam Husaini alaihi salam ya tashi akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma mu ce duk wani aiki, ko kuma mu kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi zai sa mu kan shi a ranar Ashura a Karbala. Shin akwai wani dalili da yake nuna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kanshi a Ashura da ya yi abin da shi Imam Husaini alaihi salam ɗin ya yi ko babu? Wato wani dalili da yake nuna cewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tafarkin Imam Husaini alaihi salam tafarki iri ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne.
Ma'ana da manzon rahama shi ya samu kansa a halin da Imam Hussein ya samu kansa,
da shi ma ya yi abin da Imam Husaini alaihi salam ya yi. Wannan abu na farko da muka ce za mu yi magana a kai. Abu na biyu shine ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da wannan juyin juya halin na Imam Husaini alaihi salam kafin aukuwarsa. Abu na uku, ya shi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da wannan juyin juya halin bayan aukuwarsa. Waɗannan abubuwa guda uku su ne muka ce insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga hadisai da suke a hannunmu suna tabbatar da waɗannan abubuwan guda uku, ko za su iya bayyana mana waɗannan abubuwan guda uku ko a'a. Wannan abu na farko da muka yi ishara da shi. Abu na biyu a zaman da ya gabata. Abu na biyu, mun tuna ka'idar da muka faɗi tun zamanmu na farko na wannan shirin, cewa hadisin da yake hujja akan kowa da kowa yana da buƙatar ya cika sharuɗa guda uku. 'Yan uwa masu kallon mu su ƙara riƙe waɗannan sharuɗan da nake so in yi ishara da su yanzu. Ba wai a bisa ƙaddara muka kawo waɗannan sharuɗan balala, kamar yadda muka yi ishara tun farko, waɗannan sharuɗan suna da tasiri a duniyar bincike, musamman ma a wannan shirin da muke. Cewa akwai buƙatar ya zama hadisin da za mu kafa hujja da shi ya zama hadisi ne ingantacce wanda za a iya dogaro da shi. Na biyu, ya zama cewa saƙo ko kuma abin da ya sa muka kawo wannan hadisi ɗin a wani abu ne da duk mutumin da ya yi kanshi adalci, ya girmama tunanin shi, zai ce lalle wannan hadisin da kuka kawo saboda wannan abin yana tabbatar da abin da kuka kawo.
Ma'ana ba sai an yi dabara ba.
Yawwa, ba sai an yi gabas da yamma da kudu da arewa ba.
Sannan a tabbatar.
Abu na uku, ya zama cewa makarantun al'umman musulmi sun ruwaci wannan ruwaya ɗin. Wato ya zama riwayar ta zo a littattafan sunna, haka kuma ta zo a littattafan salafiyya, izala ko abin da ake kira da wahabiyya, haka ta zo a littattafan makaranta ahlul baita alaihi salam ko kuma shi'a. Kuma ba wai kawai zuwa ruwayar ba, mun yi ishara da nuni ya zama riwaya ce da malaman waɗannan makarantun sun yi ishara da nuni da cewa za a iya dogaro da ita. Abu na uku da muka yi, wannan ya samu muka shiga bahasi akan abu na farko, cewa akwai wata riwaya da take nuna cewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tafarkin Imam Husaini alaihi salam iri ɗaya ne koko babu. Wannan ya samu muka ɗauko riwaya ko kuma hadisi wanda yake cewa Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina, Husainu sittun min al-asba. Muka ce wannan ruwaya a dunkule tana cewa Husaini daga gare ni yake, nima daga Husaini nake. Allah ya so wanda ya so Husaini, ko kuma Allah yana son wanda yake son Husaini. Sannan Husaini sibbu ne daga cikin asbat.
Wannan ruwayar mun kawo, mun nakalto ta daga cikin littattafan malaman sunna, la aƙalla mun buga misalsalai, kuma mun kawo zantukan wasu daga cikin malaman sunna kamar su Alhakimu Tirmizi da Alhakimun Naishaburi, waɗanda suka tabbatar da cewa za a iya dogaro da wannan ruwaya ɗin.
Haka. Eh. Haka ne. Haka ne.
Kamar yadda mun kawo wannan riwaya a cikin littattafan salafiyya, kuma sun yi ishara da nuni da cewa za a iya dogaro da wannan ruwaya ɗin. Daga karɓaɓɓiya ce a gurinsu.
Karɓaɓɓiya ce a wajensu.
Daga cikin malaman salafiyya Izala waɗanda suka inganta wannan ruwayar mun kawo Alhafiz Zahabi, sannan kuma da Allama Albani.
Haka ne. Eh.
Wa kazalika mun kawo wannan ruwaya ɗin a cikin littattafan Shi'a, wanda muka kawo ruwayar da shi Al'allama Kulawi yan nakalto a cikin Kamilu Ziyarat ɗin shi, wanda kuma muka yi ishara wannan riwayar karɓaɓɓiya ce a gurin malaman Shi'a.
Na'am.
Wannan ya samu muka zo bahasi akan cewa menene ma'anar wannan riwaya ɗin.
Haka ne.
Idan muka kalli wannan ruwayar, tana da ɓangare guda uku.
Na'am.
Na farko, Husainun minni wa ana min Husain. Na biyu, ahabballahu man ahabba Husaina. Na uku, Husainun sibtun minal asbat.
Haka ne. Sibɗun min al-asbat. Haka.
Muka ɗauki wannan ɓangare na farko na cewa Husainun minni wa ana min Husain, menene ma'anar shi?
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Tashin farko muka ce idan aka yi fassarar kalma da kalma, za mu ce Husaini daga gare ni yake, ni kuma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Husaini nake.
Eh. Babban magana.
Muka ce bayan da za a yi ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai shi daga Imam Husaini alaihi salam ya fito.
Alaihi wasallam.
Musallam ne, wani abu ne sananne cewa lalle Imam Husaini daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake.
Sallallahu alaihi wa gaskiya ne.
Amma a ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Husaini yake, wani abu ne da ba wani abu ne da ba wani mutum mai girmama hankalin shi da zai ce lalle manzon Allah shi ma an cirato shi ne daga Imam Husaini alaihi salam.
Haka ne. Haka ne.
Wannan ya samu cewa dole mu yi bincike akan cewa lalle wannan kalma ta Husainun minni wa ana min Husain tana da wata ma'ana, musamman in muka yi la'akari da cewa shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya faɗin wani abu da baya da hikima, baya faɗin wani abu face abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi wahayi.
Haka. Eh. Gaskiya ne.
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha.
Anil hawa. Haka ne. Yuha. Haka ne.
A bisa wannan ne ya sa muka yi da'awa a zaman da ya gabata, muka ce wannan ruwaya ɗin za ta iya ɗaukar ma'anoni guda biyu.
Eh. Haka.
Ma'ana ta farko shine Husainun minni wa ana min Husain, yana nufin Husaini yana akan tafarki na, ni ma ina akan tafarkin Husaini.
Eh. Eh. Haka ne.
Wato aikin da Husaini alaihi salam zai yi shine aikin da ni ma zan yi.
Eh. Ni ma zan yi haka ne.
Aikin da kuka ga ni ma ina yi, ku tabbata da Husaini zai zauna a matsayina, shi ma zai yi wannan aikin.
Eh.
Ko kuma mu ce duk abin da ya inganta in yi, ya inganta Imam Husaini alaihi salam ya aikata shi.
Haka ne. Eh. Yayi haka.
Wannan muka ce ma'ana ta farko da muka yi da'awa, ba mu kawo dalili ba, illa mun bubbuga misalsalai da hadisin cewa wanda marrage ba an sunnati falaisa minni, da kuma Salmanu minna ahlul bait.
Haka ne. Eh. Eh. Inna ahlul bait. Haka ne.
Wannan kawai misali ne saboda mu kusanto da ma'ana.
Da ma'ana haka.
Da'awa ta biyu da muka yi shine cewa wannan ruwaya ɗin za ta iya ɗaukar ma'anar cewa kalmar Husainu minni wa ana min Husain yana nuni da cewa Imam Husaini alaihi salam yana ɗauke da wani saƙo.
Eh. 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 Eh.
Wannan a dunkule a taƙaice shine abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su a zaman da ya gabata.
Haka ne. Ya gabata. Haka ne.
Saboda haka yanzu tunda ka bani damar in ɗaura, wala Allah tambaya da za ta zo a ƙwaƙwalwar masu kallon mu shine me dalili?
Haka ne. Shine.
Gaskiya ne. Na tabbatar da wannan ma'ana ɗin.
Yawa, wannan ma'anar ta farko da ka ɗauko, ka ce Husainin minni wa ana min Husaini, yana nufin aikin manzon Allah sallallahu, wato aikin da Imam Husaini alaihi salam ya yi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kai Karbala da shi zai yi, ko kuma aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, da Imam Husaini aka ba wannan aikin, shine abin da zai aikata.
Haka ne. Haka ne.
Wato a dunkule, menene dalili mai nuna cewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tafarkin Imam Husaini alaihi salam iri ɗaya ne?
Abu ɗaya Ne.
Ta yadda wato aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aikin Imam Husaini alaihi salam ne.
Haka ne.
Aikin Imam Husaini alaihi salam aikin manzon Allah ne.
Haka ne.
Menene dalili?
Haka ne.
Waɗanne malaman lugha ne suka ce minni yana ɗaukar wannan ma'ana ɗin? Min mun sani a lugar Larabci tana da ma'anoni.
Haka ne.
Akwai malaman lugan da suka ce min tana da wannan ma'anar da ka bata ko babu?
Haka ne.
Sai mu ce ba matsala. Wannan 'yan uwa masu kallon mu su bi ni dalla dalla, daki daki, kar su yi gaggawa. Waɗanne malaman luga suka faɗi?
Haka.
Waɗanne malamai ne suka faɗi? Duk mu aje zancen me malaman luga suka ce, me malaman hadisi suka ce, duka mu aje zantukan malamai gefe.
Na'am.
Wane ne ma'auni a gurinmu?
Haka ne.
Wane ne makomarmu a gurin karɓo addinin Musulunci?
Mun samu saɓani.
Shine Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na farko shi ya faɗi Husainin minni wa ana min Husain.
Haka ne.
Ya fi dacewa idan zai yiwu mu nemi a ina shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗabbaƙa ko yake amfani da kalmar minni wa ana minhu. Idan mun iya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da kalmar minni wa ana minhu da wannan ma'anar da muka faɗi, nurun ala nur.
Shikenan.
Sawa'un malaman liga sun faɗi tana ɗaukar wannan ma'anar ko ba su faɗi ba, mu muhim. Sawa'un wasu malamai sun fassara wannan ruwayar da wannan ma'anar ko ba su fassara shi ba, wannan bai shafe mu ba, saboda mai magana ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake baya faɗin abin da yake saɓanin wahayi ne, ya fassara minni wa ana minhu da ma'anar cewa wanda na ce ma minni ko kuma wane na ce mishi minni wa ana minhu, ya ɗauki ma'anar kasantuwa akan tafarki na, ni kuma da kasantuwa akan tafarkin shi, ko kuma ayyukan da nake yi su ne ayyukan da wane yake yi.
Haka ne.
Idan muka iya tabbatar da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da kalmar minni wa ana minhu, ya zama ta ɗauki wannan ma'anar, shikenan za mu iya cewa alhamdulillah. Malaman luga sun faɗi ko ba su faɗi ba, sauran malamai sun ba ta irin wannan fassarar ko ba su faɗi ba, dama Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko mana malaman luga ba, sannan bai aiko mana malamai ya ce mu bi su ba. Ban ce wai maganan malaman luga da malamai ba hujja ba ne, amma yaushe take zama hujja? Kada'an ba wani mutumin da yake shakka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗabbaka, ya ce ma'anar abu kaza shine, ko a aikace ya nuna ma'anar abu kaza shine, malaman luga sun yarda da wannan ko ba su yarda ba, sauran malamai sun yarda ko ba su yarda ba, yardar su da rashin yardar su ba ta da kima da daraja a gurin.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wannan muƙaddima. Yan uwa masu kallon mu, kafin in shiga, ku riƙe sharuɗan da nake faɗi guda uku.
Haka.
Cewa ruwaya ko hadisi ya zama ingantacce.
Haka ne.
Na biyu, ya zama abin da muke so mu tabbatar, duk mutumin da ya girmama hankalin shi ya kalli ruwayar ko hadisin da idan basira, zai ce lalle yana nuna haka. Na uku, ya zama cewa ya zo a littattafan al'umman musulmi saboda ya zama hujja akan kowa da kowa. Ba wani hadisi ne da wasu wata makaranta ta nakalta ba, wata makaranta ba ta nakalce wannan hadisin ba. Idan wannan ya bayyana, Za mu iya zuwa a hadisai mu ga cewa akwai guraren da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗabbaƙa ko ya yi amfani da kalmar minni wa ana minhu ko babu. Idan akwai su, da wace ma'ana za a fahimta daga wannan amfanin da shi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi?
Wato ba lalle kan Imam Hussein ba kenan.
La, ba dole kawai sai kan Imam Husaini alaihi salam ba. Tunda ga yanzu muna so mu fito da ma'anar minni wa ana minhu ne.
Ma'ana.
So akwai, za mu iya koma wasu ruwayoyi mu ga cewa manzon Allah ya taɓa ɗabbaƙa kalmar minni wa ana minhu akan wani ko bai taɓa ɗabbaƙawa ba.
Haka ne.
Idan ya taɓa amfani da ita ga wani, a wani guri ne ya yi wannan amfani ɗin? Za a haska muna wannan hadisi ɗin kamar yadda yake a sama, babu manaqibi Ali ibn Abi Talib. Yake cewa an Imran ibn Husayn qala بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشا واستعمل عليهم علي بن أبي طالب، فمضى في السرية فأصاب جارية فأنكروا عليه، وتعاقد أربعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: إذا لقينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرناه بما صنع علي. وكان المسلمون إذا رجعوا من السفر بدأوا برسول الله صلى الله عليه وسلم فسلموا عليه، ثم انصرفوا إلى رحالهم. فلما قدمت السرية سلموا على النبي صلى الله عليه وسلم، فقام أحد الأربعة فقال: يا رسول الله، ألا ترى إلى علي بن أبي طالب صنع كذا وكذا؟ فأعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قام الثاني فقال مثل مقالته، فأعرض عنه. ثم قام الثالث فقال مثل مقالته، فأعرض عنه. ثم قال الرابع فقال مثل ما قالوا. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم والغضب يعرف في وجهه، فقال: ما تريدون من علي؟
سبحان الله.
ما تريدون من علي؟ ما تريدون من علي؟ إن عليا مني وأنا منه، وهو ولي كل مؤمن بعدي. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث جعفر بن سليمان. Wannan ruwaya ɗin da ta zo a cikin As-Sunan Tirmizi, ko kamar yadda wasu suke kiran shi Aljami'u Sahih, cewa daga Imran ɗan Husayn. Masu kallon mu su yi la'akari da ruwayar kuma su yi tunani a kanta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura rundunar yaƙi, sai ya ɗauka Imam Ali alaihi salam ya sanya shi shugaba, Kwamandan yaƙi.
kwamanda dai.
Bayan an yi yaƙi an kama bayi, sai ya zama Imam Ali alaihi salam a cikin bayan da aka kama ya zaɓi boya, sai ya zo kuyanga, sai ya zaɓi kuyanga Ko baiwa.
ko baiwa.
Sai sauran sahabbai suka yi ma Imam Ali alaihi salam musu cewa lalle bai kamata ana kama su ba ba tare da kila an raba ko wani abu da ya kama da haka ba, haka kawai ka zaɓi kuyanga ko boyar da tayyama. Saboda haka da suka yi ma Imam Ali alaihi salam musu, sai suka yi alkawari ko alwashi ko yarjejeniya, su mutane guda huɗu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ɗaukan makansu cewa lalle Idan suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sun ba shi labarin abin da Ali alaihi salam ya yi. Wato za su kai ƙara Ali alaihi salam akan ya yi aikin da bai kyautu da dacewa ba.
A ganinsu.
A ganinsu. Mai ruwaitar ruwaya yake cewa musulmai sun al'adanci idan suka dawo daga tafiya sukan fara biyawa ne su yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan babu shakka duk wani mutumin da ya san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yaba ma wannan aikin da sahabbai suke yi, cewa in mutum ya dawo da tafiya, an dawo daga tafiya, kafin mutum ya je iyalin shi, girmamawa ga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya je ya kai gaisuwa kuma ya sallama, la aƙalla ya samu albarka sannan ya isa zuwa ga iyalin shi. Mai karɓar ruwaya ya ce wannan shine abin da musulmi suka al'adanta. Bayan wannan rundunar ta zo, sun kuma kai gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ɗaya daga cikin mutanen hudun da suka yi ɗaukan makansu cewa za su kai ƙara Ali alaihi salam gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tashi sai ke cewa, ya manzon Allah, Ali alaihi salam ya aikata kaza da kaza da kaza. Sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labarin abin da Ali alaihi salam ya aikata. Manzon Allah sai ya kau da kanshi daga labarin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa hatta abir, sai yayi kamar bai ji abin da wannan mutumin yake faɗi ba. Mutum na biyu daga cikinsu ya tashi, shi ma ya ce, ya manzon Allah, Ali fa ya aikata kaza da kaza da kaza da kaza.
Kamar yadda na farko ya
Kamar yadda na farko ya yi. Shi ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kau da kanshi daga gare shi. Na uku shi ma ya tashi ya ce, ya manzan Allah, Ali alaihi salam ya yi kaza da kaza da kaza. Shi ma manzan Allah ya kau da kai daga gare shi. Na huɗu ya tashi sai ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulallah, Ali fa ya yi kaza da kaza. Mai nakaltarwa ya ce a wannan lokacin sai manzan Allah ya fuskanto shi. Alhali a fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa manzan Allah a fusace yake. Wato waɗannan zantukan da suka faɗi a kan Ali alaihi salam ba su yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daɗi ba. Idan sun fusata Ali, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ji daɗin wannan aikin da suka yi ba. Bayan manzan Allah ya jiyo a fusace, sai yake ce musu, me kuke nufi da Ali ne? Me kuke so daga Ali? Har kusan so uku.
Alaihi salam.
Me hujjar da manzan Allah ya kafa na aikin da Ali ya yi? Sai manzan Allah ya ce, inna aliyan minni wa ana minhu.
Haka.
Ali daga gare ni yake, ni kuma daga Ali ne. Yan uwa masu kallon mu su tsaya tsakaninsu da Allah. Idan aliyan minni wa ana minhu yana nufin kawai Ali jinin manzan Allah ne, menene alakar wannan magana ta manzan Allah da karar da aka kawo ma manzan Allah? Sahabban suna gaya ma manzan Allah Ali ya yi ba daidai ba, su ma sun san Ali jinin manzan Allah ne. Manzan Allah yana so ya nuna musu aikin Ali daidai ne, sai ya ce musu Ali jini na ne, ni ma daga Ali nake. Wannan ya ba su amsa.
Ina.
Amma manzan Allah sai ya ce, inna aliyan minni wa ana minhu. Wato aikin da Ali ya yi,
Tafarkin da Ali yake.
Ya bi wannan aikin da Ali ya yi, ko ni na tafi a wannan rundunar abin da zan yi, yanda ina da haƙƙi in yi irin wannan aikin, Ali yana da haƙƙi ya yi wannan. Kuma sahabban sun fahimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi da kyau, shi yasa ba su ƙara magana ba. Wa illa da kawai ya zama cewa suna ƙara Ali yayi ba daidai ba, wai ya zama minni wa ana minhu yana nufin Ali jinin shi ne, Sai ya ba da wata ma'ana.
Sai ba da wata ma'ana daban.
La aƙalla sace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa san rai.
Wata kyauta.
Muna gaya ma jininka yayi ba daidai ba, wal iyazu billah, kai kuma kana gaya mana jininka ne.
Billahi. Billahi.
Wannan kada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsarkaka da haka.
Iyazu
Saboda haka inna aliyan minni wa ana minhu da manzon Allah ya ce musu, yana so ya gaya musu wannan aikin da Ali yayi shine aikin da ni ma zan yi.
Wato aikin Ali bai saba mata farki na ba. Yanda ina da hakki a addini in yi wannan aikin da Ali ya yi, Ali alaihi salam shi ma yana da hakki ya yi wannan.
Haka ne.
Sai manzon Allah ya ce musu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di, kuma shine maulan kowane mu'mini a bayana. Wannan yana nuna ma kalmar minni, sawa'un malaman luga sun bata ma'anar tafarki ko ba su bata ba, malamai sun fassara shi haka ko ba su fassara ba, wani abu ne da shi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗabbaka shi a gurin da aka kawo ƙara, kuma yana ƙoƙarin ya nuna aikin wanda aka kawo ƙara daidai ne.
Haka ne.
Sai ya zama idan manzon Allah ya ce mutum daga gare shi yake, shi ma daga wannan yake, yana nuna cewa aikin da wannan ya yi sunan shi daidai a mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ko ba komai za mu ga qadiyya Abu Lahab, yanda ya barranta daga gare shi.
Kaga shi ma jinin shi ne.
Aha, in batun jini ne to kaga Abu Lahab ai jininsa ne.
Kaga. So wannan kamar yadda muka faɗi, Alhakimu Tirmizi yake cewa hadisi ne kyakkyawa, wato hadisi ne da za a iya dogaro da shi. Za a haska mana sunan littafin Aljami'u Sahih Sunan Tirmizi, sunan marubucin Muhammad ibn Isa Abu Isa at-Tirmizi, wafatan shi shekara ta 279, Daru Ihya Turas al-Arabi, gurin da aka buga littafin Beirut, ta haƙiƙi Ahmad Muhammad Shakir da sauran mutane, juzi'i na 5, shafi na 120, 120. Lambar hadisi kamar yadda 'yan uwa suka gani ya gabata, kuma mun faɗi cewa babi ne da yake nakalto falalolin Imam Ali alaihi salam.
Haka ne.
Wannan ruwaya ɗin, Allama Albani a cikin As-Sahiha ɗin shi ya ce hadisi ne wannan sahihun, ba wai kawai hasan ba, lala, isnadin shi darajar shi ta wuce ta hasan har ya kai ga sahihun.
Sahih, wato
Saboda haka malaman salafiya, Allama Albani a cikin littafin shi As-Sahiha ya inganta wannan ruwayar da muka kawo, kuma nan gaba za mu karanta maganar shi Allama Albani ɗin.
To sai dai malam ana ɗaga mana hannu.
To malam, insha Allah.
A ɗan je a huta sai a dawo. Masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika.